Bismillahi Rahmanir Rahim. Farar wuta, kashi na 33. Yaushe aka taɓa halitta ‘'ya'yan da suka juya uwarsu baya a duniyan nan? Shaiɗan ne kawai ke ƙoƙarin cin galaba a kanta. Ta isa cikin ɗakinta lokacin da idonta ya kai kan wayarta da ta bari a kan gado. Mintunan kiran da suka yi da Hajiya Salamatu na nunawa a kan fuskar wayar har yanzu. Mamakin yadda aka yi bata kashe ba, kuma ita ma Salamatun bata lura ba ya kama ta. Sai kawai ta ƙarasa ta ɗauke ta. Har za ta kashe sai kuma ta ji wani abu kamar murya na magana. Da haka ta kara ta a kunnenta. Daidai lokacin da ta jiyo murya Hajiya Salamatu daga ciki tana faɗan a idon duniyan nan. Mamaki ya gifta a ranta na ma'ana haka. Amma sai wani gefen na tunaninta ya bata cewa wataƙila hirarta kawai take da wasu mutanen, tunda gidanta baya rabo da jama'a. Da haka sai kawai ta kashe kiran, ta ajiye wayar akan gado, sannan ta tafi ɗauko wa Samira kuɗin. Da a ce ɗan adam yana da ikon dawo da lokaci baya zuwa sanda yake so, da tabbas Kilishi za ta dawo da wannan ranar kuma wannan lokacin fiye da su dubu a rayuwarta. Ƙarfe 9 na safe. Amina ta kunna gas ɗin da ta ɗora frying pan da mai a cikinsa. Idanunta suka tsaya a kan man har lokacin da ya fara zafi. Ya yi zafin da ya fara shirin ƙonewa, kafin ta farga ta zuba haɗin ƙwan da ta haɗa a kai. Minti 30 kenan. Minti 30 tun bayan dawowarsa daga asibiti. Da a ɗazu da asuba, bayan ta gaya masa abin da take tunani, ya ce ta shirya su fita. Ya kira Muna ya ce ta zo ta ɗauki Hamida za su fita. Kuma tun gari bai gama haske ba, ta shigo ta ɗauke ta zuwa cikin gidan. Tana ma bacci bata san me ake ba. Kuma tana tambaya inda za su je, amma bai ce mata komai ba. Sai da suka tsaya a gaban wani ɗan ƙaramin private asibiti, da samansa aka rubuta 24 hours. A asibitin aka haɗa ta da wata nurse bayan likita ya musu bayani. Kuma minti 30 bayan hakan aka tabbatar musu da abin da suka zo nema, cewa da gaske tana da ciki. Ta sani tunda Amma ta gaya mata ta yarda, kuma tana ji a jikinta ma. Amma a wannan lokacin sai take jin kamar wani sabon labari ne, kamar an tabbatar mata wani abu ne da a baya yake yawo a iska. Kuma tun a cikin asibitin nan ta sani, kwatanta irin murnar da ta gani a idanun Ma'aruf wani abu ne da bata tunani yana da geji. Sai kuma ta zo ta tankwaɓe komai a lokaci guda, ta gaya masa cewa ba ta son zancen ya fita ko ina, ta fi son a bar shi a tsakaninsu. Ba ta so a yi wani na ukunsu da zai sani. Ta gaya masa tana da dalilinta kuma zai san hakan a gaba, amma bai fahimce ta ba. Ta yi ƙoƙarin ƙare masa bayani, amma sai kawai ce ta ƙyale shi. Kuma a wannan lokacin da ta kalli idanunsa, ta san babu abin da ya fi dacewa illa ta ƙyale shi ɗin. Don ta kasa tantance tsakanin farin ciki da kuma rashin fahimtar ta, wanne ne ya fi yawa a cikin kansa. Ta ƙarasa soya ƙwan gaba ɗaya, ta fito da dankalin ta soya a deep fryer. Ta haɗa komai guri guda tare da kayan shan tea. Sannan ta koma ta kwaɓa fulawa da ƙwai da bota, ta yi wani pancake da ya taushi sosai guda uku. A hannunta ta ɗauko oven tray ɗin da ta jera komai a kai, tana barin flask ɗin ruwan zafin a kicin. Ƙafafunta suka fita daga kicin ɗin har zuwa hanyar kwaridan ɗakunansu. Wata doguwar riga ce a jikinta ta atamfa, ɗinkin jikinta ya mata kyau, don ko ranar da ta fara saka ta, su Samira sun yaba ɗinkin sosai. Ta ɗaura ɗan kwalinta kawai a gaban goshinta. Bayan ɗaurin ya tokare da tudun gashinta mai laushi da yake a tsefe, ya fito ta kowane ɓangare ana ganinsa. Fuskar ta fayau take, don duk da halin da take jin suna ciki, akwai kuma murna fal a ƙasar ranta. Godiya ga mahaliccinta kawai take miƙa a cikin ranta. Tana jin ciwon kamar babu wani abu a duniya nan da zai iya ɗaukar farin cikin da ke cikin zuciyarta. Assalamu alaikum, muryarta ta faɗa bayan ta murɗa ƙofar ɗakin nasa. Labulen da iska ke motsa ta fara gani a idanunta kafin shi. Yana zaune daga ƙarshen gadon ɗakin, kusa da bedside drawer da ke kunne da fitila a kanta. Hasken fitilar da shi kaɗai ne a cikin ɗakin, kasancewar labulayen wandunan sun hana hasken ranar da ya fara fitowa a waje shigowa ciki, kuma sauran fitilun ɗakin duk a kashe suke. Faffaɗar kafaɗarsa da kuma bayansa take kallo, yayin da kamar koyaushe hannunsa ɗaya yake riƙe da wayarsa da ke kara a kunnensa. Ta ji kamar ya amsa, amma bata tabbatar ba, dan magana da yake yi ma bata jin ta sosai. Ƙafafunta suka taka a hankali zuwa ciki, maimakon kuma ta samu waje ta ajiye tray ɗin. Sai kawai ta tafi gabansa ta tsuguna gaba ɗaya da kayan a hannunta. Idanunsa suka kalle ta, kuma kamun ta gama tantance idan fushi yake ko akasin haka, sai kawai ya kamo hannunta guda ɗaya ya riƙe shi a cikin nasa. Zuwa 11 zan fito insha Allah. Ina ga muna da 2 hours kafin lokacin da zan je ɗauko Abdulrahim. Ya faɗi a cikin wayar da ta san ba da kowa yake yi ba sai Faruk. Idanunta suka ci gaba da kallonsa yana sauraron bayanin Faruk ɗin. Ba ma sai ya ce mata ba. Tana iya karanta cewa ransa a ɓace yake, A cikin idanunsa, da ma kuma yadda jijiyoyin gefen wuyansa suke fitowa suna motsi su kaɗai. Gashin kansa ma wani bayanin ne ƙarara, gaba ɗayansa a hargitse suke, wasu sun durƙusa, ga kuma wasu sun yi sujada. Sai kawai ta zame farantin daga hannunta ta ajiye shi a ƙasa, sannan ta miƙe zuwa gabansa ta zauna akan cinyarsa a hankali. Da yatsan hannunta da bai riƙe ba ta fara shafa gefen wuyansa a hankali, kuma tana jin yadda maƙogwaronsa ke tamkewa da taɓa da take. Sai kawai ta karya wuyanta ta cusa fuskarta gaba ɗaya cikin nasa wuyan. Tana jiyo murya Faruk ɗin da ke bayani tar daga cikin waya. Yaron ba shi da hankali bi. Yana gaya min wai baya tunanin lambar ma wani ya taɓa mata rijista. Akwai layin da yake amfani babu rijista ne? Hannunta ya tafi daga wuyan nasa zuwa bayansa. Kuma a hankali ta shiga zana masa harfan da ba lallai ta san ya fahimta ba a lokaci guda. Da haka ta shiga yi tana ƙara sakewa. Sorry. Har a lokacin kanta yana cikin wuyansa. Tana jin yadda ko ina na jikinsa ke amsa da abin da take yi. Amma kuma bai ce komai ba. Bai yi wani motsi ba ko kuma ya kalle ta tun bayan riƙe hannunta da ya yi. Zan kira ka Faruk, ina zuwa. Ta ji ya faɗi a cikin wayar, muryarsa na fitowa wani iri. Kuma tana jin wayar ta tsinke. Sai ta ƙarasa da fuskarta daidai kunnensa ta ce, "I'm so sorry sugar, don Allah ka yi haƙuri." Muryarta ta fito da sautin da ya ji da a ce dare ne. Za ta iya tayar da hasken taurari, su haska masa fuskarta sosai don ya fahimce ta. Ta faɗi haka, sannan ta janye kanta a hankali zuwa baya, tana kallon fuskar tasa. Kallonta yake kawai babu alamun zai ce wani abun. Amma duk da haka tana iya jin yadda zuciyarsa ke bugawa kamar tata. Komai fushin da zai yi da ita, ba ta jin zai ƙarasa har cikin zuciyarsa. Ita mai rangwame ce a kanta ta sani. Sai kawai ta sa tafin hannunta duka biyu ta riƙe kowane gefe na fuskarsa. Ba fushi nake yi ba. Me yasa kika bani haƙuri? Ya yanke shawarar faɗa, muryarsa na fitowa da wani irin amo da bai yi nata daɗi ba. Amma da ya sa babu dalili a lokaci guda ta ji hawaye ya cika idanunta. Bai fahimce ta ba har yanzu. Bai fahimci dukkanin bayanin da ta yi masa ba. Ba ta taɓa tunanin kuma zai kasa fahimta ta irin haka ba. Zuciyarta ta matse da tunanin irin fassarar da ya mata tun ma kafin ta sani. Tana jin wani abu na narkewa a cikin jikinta, kamar ƙarfen da ake ƙona a cikin wuta. Wannan yaƙinta ne, ta daɗe da gaya wa kanta haka. Babu wanda ya san wannan manufar tata a duniya bayan shi, ko ama bata furta ba. Shi kaɗai ɗin ne ta san ya zama dole ya sani, kuma shi kaɗai take tunanin zai fahimce ta. Su rufa junansu wannan asirin, duk da bai san komai ba. Amma idan har yana mata wani tunani na daban, nasarar me ta ci kenan? Sai kawai ta girgiza kanta tana ci gaba da kallonsa. Da zan iya tattaro komai na duniyan nan shuga, zan tattaro su gaba ɗaya in jera a gabanka, don su zama shaida cewa ba zan taɓa yin wani abu da zai ɓata ranka ba. So nake kawai ka fahimce ni. Ba za ka gane yanzu ba na sani, kuma lokacin da za ka gane ɗin ma na tabbata ba sai na sake maka bayani ba. Roƙonka kawai nake yanzu ka bani haɗin kanka. Bayan shi bana son komai Ma'aruf. Kai ne inuwata kuma kai ne tallafina. Bani da wani mai kare ni a duniyan nan da ya wuce kai. Bani da wani da zan dogara da shi a duniyan nan bayan Ubangiji na da ya wuce kai. Kuma ba zan taɓa daina godewa Allah da ya kawo min kai cikin rayuwata ba. A lokacin da ban tsara ba kuma ban taɓa tunani ba. I will always love you in a way that I will never hurt you. Yanzu ba ta jin wannan ƙwallon da ta taru a cikin idanta. Wani abu take gani a cikin idanunsa. Take kuma ji a jikinta kamar ƙwarin gwiwa da ya sa ta ƙarasa maganarta. Za mu haifi bebin nan cikin kwanciyar hankali insha Allah shuga. Babu abin da zai faru. Ka cire tunanin komai a ranka. Don Allah ka yarda da ni. Kamar yadda kake yarda da Faruk ɗin nan. Sai kawai ya girgiza mata kansa a lokaci guda, sannan ya ce kar ki taɓa haɗa kanki da shi baby doll. Matsayinki da nashi daban ne a cikin zuciyata. There is no way ma da kuka zo kusa. Ya faɗa haka yana matso da ita jikinsa, kusa da shi sosai, ta yadda take jin ƙarar bugun zuciyarsa ya haɗe waje guda a kan zare guda. Sanyi da zafi, mai nauyi da marashi, da kuma sirrin da yake haɗewa cikin ɗan uwansa. Na yarda da ke Nur, na yarda, I'm just curious ne. Abubuwan ne suke nema su haɗe min waje ɗaya. Matsalar ofis da kuma, ya faɗa hannunsa na ƙoƙarin lalabo zip ɗin rigarta a hankali. Wani abu da yake son wasa da shi a koda yaushe. Sai kawai ta girgiza kanta a hankali. Babu ruwan gidan nan da ofis mai Ranger Handsome. Ka bani damar da zan sa idan ka dawo wajenmu ka ji kamar wata duniyar daban ka shigo. Kamar mun koma Mars ne, mun bar musu duniyarsu da hayaniyarsu. A lokaci guda murmushi ya subace a fuskarsa yana kallanta. Really baby doll? Kamar me kenan? Ya tambaya yana ɗaga mata gira ɗaya. Sai ta cije leɓenta na ƙasa alamun tunani.
Kafin ta ce, "Za mu zama iyaye nan da watanni masu zuwa." Alhamdulillah, ya katse ta yana gyaɗa kansa. Ba ta tsaya ba ta ci gaba. Kuma yau muka sani, yau aka gaya mana. So let's celebrate. Ya ƙara gyaɗa kansa, murmushinsa na ƙara yawa. Yayin da cikin kanta take gode wa Allah, ganin yana dawowa yanayinsa na Ma'aruf ɗinta. We should, baby doll. Me kike so mu yi yanzu? I think ina da 2 hours kafin in fita. Ya faɗi yana ɗora goshinsa a kan nata. Hancinsa na taɓa saman nata. Ta cije leɓenta tana kallonsa sannan ta girgiza kai. Duka fuskarsa ta girgiza a tare. Yanzu lokacin ya yi kaɗan. Ka yi breakfast ka fita. Celebration ɗin zai fi daɗi da daddare. A lokaci guda hannunsa ya tsaya da taɓa zip ɗin rigar tata da yake. Ya janye fuskarsa daga tata yana kallonta sosai. Da idanunsa da take jin kamar yana sace ruhinta daga jikinta. Har a lokacin da murmushi a fuskarsa. Ya ce, "Tabbas zai fi daɗi sosai, baby doll." Ta gyaɗa kanta ita ma. Zan nemo restaurant haɗaɗɗe wanda suke da fitilu sosai. 'Cause we are going to take a picture na tarihi wanda za su zauna har tsawon shekara. Ba ta ƙarasa ba lokacin da Ma'aruf ɗin ya ƙyalƙyale da dariya yana ɗora kansa a gefen kafaɗarta ta dama. Menene? Me ya faru? Ta tambaya tana murmushin da bata san na meye ba, yayin da hannunta ke ƙoƙarin ɗago da fuskarsa. Tana jin yadda jikinta ke girgiza da dariyar da yake. Na kasa ganewa. Wai menene? Ta ƙara faɗa sanda ta yi nasarar ɗago kan nasa. Ya kalle ta sosai yana girgiza kansa, kafin ya ce, "Baby doll, da kika ce celebration kuma kika ce da daddare, abin da nake hangowa daban." Bata san lokacin da ta ture shi ba tana kiran sunansa, sunansa gaba ɗaya. Ma'aruf Mansur Bakori, ka dinga tunani irin na mutane a cikin kanka don Allah. Ta faɗi tana ƙoƙarin miƙewa. Ba da je ko ina ba ko ya jawo ta suka koma kan gadon gaba ɗaya. Zo ki koya min irin yadda ake tunanin mutane. Abin da ya faɗa kenan, hakan ya sa ta ƙyalƙyale da dariya tana cusa kanta a cikin wuyansa. Abin da ya ci gaba da faɗa mata ya sa ta faɗin, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ma'aruf!" Dukkaninsu suka ƙyalƙyale da dariya. Kuma abin da dukkaninsu ba su sani ba shine, za a ɗauki wata tazara mai tsawo kafin sake faruwar irin wannan rana a rayuwarsu. Abuja, number 1146, Sea West, Maitama. Ta san ɗakin, amma idanunta suna kallonsa ne kamar bata taɓa ganinsa ba. Idan ma aka ce ta ƙirga, bata san sau nawa za ta ƙirga adadin da ta share kuma ta gyara shi ba. Shi kaɗai ne a ƙasa bayan falon. Kuma ta sha tambayar kanta dalilin da yasa aka haɗa shi da komai da komai, alhalin mai wajen baya amfani da shi ko kaɗan. Bayan haka kuma, zuciyarta ta sha hasko mata yadda za ta ji daɗin kwanciya akan gadon da ke ɗakin. Dan kalan labulayen cikinsa da kuma zanen gadon da suke duka yalo, suna faranta zuciyarta haka kawai. Tana jin kalar na shiga idanunta da tasirin da take jin kamar tana samun ‘yancinta ne a ciki, kamar za ta samu wani fiffike da zai miƙar da ita sama ta tsaya da ƙafafunta, irin yadda take fata a kullum. Amma yau da take tsaye a cikin ɗakin, riƙe da ledar kayan da ke hannunta, ba ta jin dukkanin waɗannan abubuwan. Ba ta jin komai. Zuciyarta fayo take kamar fuskarta. Zainab, za ki aure ni? Su ne kalaman da ke maimaita kawai a cikin kanta. Amansu take ji yana ratsa ko'ina na tunaninta. Tana jin kamar shakuwar da ta ƙwace mata a lokacin za ta sake dawowa. Dan shakuwa kawai ta dinga yi, yayin da idanunta ke ƙara zarewa a kansa. Kuma bai sake cewa komai ba, sai kawai ya kai hannunsa ya shafa kansa, sannan ya juya ya bar wajen. Bai sake ce da ita komai ba, har suka gama dukkanin abin da za a yi asibitin, ya karɓo mata magani. Binsa kawai take tana so ta tsaye da shakuwar da ta kasa tafiya. Ya bar ta a mota ya shiga wani waje da ta kula cewa magunguna ake sayarwa. Kuma bayan ya dawo ne ya shigo motar ya miƙo mata robar ruwa, har lokacin bai sake ce da ita komai ba. Tana tuna yadda ta shanye ruwan gaba ɗaya, kasancewar ba wani girma ne da shi sosai ba. Amma har a lokacin shakuwar bata tafi ba. Sai kawai ta ga ya sake miƙo mata wata roba daga cikin ledar maganin. A lokacin har sun fita daga cikin asibitin sun hau titi. Kuma ga wani mamakinta, ba gida suka taho ba a lokacin, kamar yadda ta zata. Idan za ta tuna, ta ga sanda suka wuce hanyar gidan, suka tafi kai tsaye har wajen aikinsa. Wajen da ya ƙara rikita ta, ya ƙara sa ta raina kanta, ta san cewa ita ba kowa bace a duniyan nan. Tun daga waje ginin wajen ya daki zuciyarta har suka shiga ciki. Dan bai bata wani zaɓi ba ya ce ta biyo shi. Suka tafi har ofis ɗin wata mata da ta je yana kira da Anti Mary. Dattijuwa ce amma kuma arniya. Ta saka kayan da ba su matse ta ba, sannan ta yi kitson ƙarin gashi. Tana da tsananin fara'a da kuma kirki. A nan ya ce ta zauna zai je ya dawo. Kuma bayan ya tafi, haka ta yi ta mata magana, duk da ta fahimci ba ganewa take sosai ba. Dan idan ma za ta gane ɗin, taraddadin da ke cikin zuciyarta na tunanin Hajiya Mardiya da neman ta da za a yi, Ba zai batta ba. A haka ta zauna cikin tunani da tsoro har sanda wani ma'aikacin wajen ya shigo riƙe da leda mai ɗauke da abinci da kuma magungunan da aka siyo. Hajiya, gashi ya ce ki ci abinci kuma ki sha magunguna. Tana tana fuskar mutumin da ya kira ta da hajiyar. Za ta iya rantsewa zai kai sa'an mijin mahaifiyarta da ta baro a gida, amma kamar bai ga ƙanƙantar ta ba, ko kuma dogon hijabin da ta zira, waɗanda ba sa shaida wani abu na hajiyar da ya kira ta. Matan nan da kanta ta gaya mata cewa lokacin sallah ya yi. Ta buɗe mata banɗakin cikin ofis ɗin, ta shiga ta yi alaula. Sannan bayan ta fito ta shimfiɗa ɗan kwalinta akan kafet ɗin a wajen ta yi sallah. Haka ta zauna idanunta na ci gaba da zarewa har sanda ya dawo. Kuma a lokacin kallonsa kawai ta yi, ta ji shaƙuwar ɗazu ta dawo. Haka ta dinga yinta tana ƙoƙarin ɓoyewa har suka koma mota, kuma ya sake miƙo mata wata robar ruwa ba tare da ya ce mata komai ba. Wani abu da duk rikicewa ta sai da ya sa ta yi murmushi a lokacin. Sun dawo gida jikinta na rawa kamar yadda zuciyarta ke yi na tarin abin da ta san za ta tara. Abin da ke jiranta wanda ƙwaƙwalwarta ta kasa hasaso mata shi. Amma bai ko bari ta yi hanyar wajensu ba, ya ce ta biyo shi ɓangarensa. Ƙafafanta sai da suka tsaya cak jin haka, yayin da wani shiru ya ratsa ta, tana jin yadda komai ya ɗauke a cikin kanta. Amma bayan ya yi gaba, ya sake juya ya kalle ta da waɗannan idanun nasa. Sai kawai ta kasa cewa komai, ta biyo bayan nasa, suka shiga har ɓangarensa. Ya buɗe mata ƙofar wannan ɗakin, ya ba ta leda kayan da ke hannunsa a yanzu, ya ce ta je ta shirya. Ta shirya. Shirya da bata san ma'anarta ba har yanzu. Kallon ɗakin kawai take kamar a cikinsa za ta samu amsoshin da take nema. Ta tsuguna a hankali har ƙasa. Ta buɗe leda hannunta ta zaro kayan ciki. Wata farar riga ce mai tsawo da kuma laushi. Akwai wani dogon wando kala adon jikinta pink, sannan da hijabi fari tas, wanda ta san zai kai mata ne har ƙasa. Mamakin inda ya samo kayan ya kama ta. Allah ya sani bata san me yake nufi ba, bata gane komai ba har yanzu. So take kawai ya bata ta fita, ta samu Hajiya Mardiya, ta gaya mata duk abin da ya faru, da kuma roƙe ta gafara. Don ƙwaƙwalwarta na shaida mata cewa ita ce gatanta, ba Jawad da al'amuransa ba. Kusan minti 30 tana zaune a kasan kafet ɗin, ta jingina bayanta da jikin gado, yayin da ƙwaƙwalwarta ke ta faman lissafin wucewar lokaci, tana jira ya zo ya sallame ta ta tafi. Kuma saboda gajiya da kuma zazzaɓin da bai gama barinta ba har lokacin, sai ta fara gyangyaɗi a zaune, har zuwa sanda aka ƙwanƙwasa ƙofar ɗakin. So biyu kawai kafin ƙofar ta buɗe. Idonta ya sauka a kansa yayin da take ƙoƙarin watsakewa. Yana tsaye sanye da wata jallabiya baƙa, hasken fatarsa ya ƙara fitowa sosai alamun wanka yi. Ya yi shirin da ita ba ta yi ba. Ya tako har ciki yana kallonta. Da alama inda ta tsaya bayan ya bar ta a ɗakin, a wajen ma ta zauna. Babu alamun ta motsa ko ina. Me yasa take so ne ta ƙara masa matsala bayan tarin abubuwan da yake fuskanta? Shi kaɗai ya san yadda ya daure wa kansa ya yi aiki a ofis yau. Zai rantse da Allah bai taɓa ganin tsoro a idanun kowace mace a duniyan nan ba, kamar yadda ya gani a nata lokacin da ya tambaye ta idan za ta aure shi. Shi yasa ko da ya bar ta a ofis ɗin Aunty Mary, so biyu yana kiran ta ji idan tana nan bata gudu ba. Amma shakuwar kaɗai da ta dinga yi, ta yi yawo a cikin kansa, ta yadda da kyar ya goge ta yi aikin da ke gabansa. Da gaske yake, da gaske yana ganin zai iya aurenta, shi yasa har ya tambaya. Dan bai taɓa jin wani abu da ba zai taɓa kasancewa ba, sai a lokacin da mama ta gaya masa cewar wai aure iyayenta za su mata. Ya sani ba shi da iko akan tafiye da su ko ma wani a duniyan nan. Amma a lokaci guda ya ji cewar babu mahalukin da ya isa ya sa hakan ta kasance. Babu wanda zai bari ya nasarar ɗauke ta daga gabansa. Shi yasa a lokaci guda ya yanke shawarar tambayar ta idan har za ta aure shi. Dan a wannan lokacin yana jin kamar idan ta amsa, shikenan komai ya tabbata. Shikenan ta zama tasa. Sun kauce wa dukkan wasu abubuwa. Burinsa kawai ya ci gaba da wayar kowace safiya yana ganin ta a gefensa, ko da ba zai iya taɓa ko da yatsanta ba. Ya riga ya fahimci a yanzu rauninta yake so, shi ne babban abin da ke jan hankalinsa a kanta. Wannan raunin da kuma rikicewar da suke bambanta masa ita da Rukayya. Rukayya mai ji da kanta da kuma takamar tsayawa da kafarta a ko da yaushe. Komai nata yayi hannun riga da Zainab. Shi yasa tun a farko zuciyarsa ta fara tsayawa a kanta, dan yana neman duk wani abu da zai sa ya manta da Rukayya a lokacin. Da lokaci ya ci gaba da tafiya kuma, sai yake jin zuciyarsa ta saba da wannan bambancin. Sabon da baya jin a karo na biyu zai bari ya sake rasa wani abu irin haka a rayuwarsa. Dan kafin ya karasa shigowa ɗakin, ta miƙe hannayenta na ƙoƙarin fara rawa, riƙe da rigar da ta ɗauko a cikin leda. Ya cije leɓensa kaɗai yana daure abin da ke ƙoƙarin tasowa daga zuciyarsa. Me yasa biki shirya ba? Ya tambaya kai tsaye yana kallonta. Ta girgiza kanta da sauri kafin ta ce ba komai, so nake in koma ɗakinmu ne, sai in shirya a can. You are not going back to that place. Idanunta suka tsaya a kansa da kallon rashin gane abin da ya faɗa.
Duk da yadda take a tsorace. Sai ya ɗan kalli gefe alamun mantawa da hakan, sannan ya sake jiyowa. A nan za ki zauna, ba za ki koma can ba. Idan akwai abin da kike buƙata a cikin kayanki sai ki saka a ɗauko miki. A yi kafin ya ƙarasa ƙwalla ta cika idanunta, ta shiga girgiza kanta da sauri. Don Allah ka yi haƙuri ka bari in tafi. Wallahi Hajiya faɗa za ta min. Yau mata ce za a maida ni gida, kuma babu inda zaki. Idan kin warke zan kai ki gidan su ganki sai mu dawo. Ya faɗa yana sa ta tsaya cak tana kallonsa. Dan hatta ƙwallo da ta taru a idanunta bata zubo ba. Ba dawowa zan yi ba idan na. Dawowa zaki. Kwas babu inda zaki je ki zauna a duniyan nan da ya wuce nan. Ya faɗa hakan kamar cikin tursasawa, don har yanzu a tsaye take cak tana kallonsa. Sai kawai ya shafo kansa da duka hannayensa biyu shi ma yana kallonta. Ya yi ƙoƙarin saita kansa, sannan muryarsa ta sake fitowa. Babu abin da zan miki Zainab, wallahi babu abin da zan miki. Ba ki ga har hijabi na siyo miki ba? I just want to feel you so close to me. So nake kawai in dinga jinki a kusa da ni. Shi yasa na tambaye ki idan zaki aure ni, saboda zan je har wajen iyayenki ne in nemi aurenki. Babu ruwana idan ma akwai wanda suka tsara za su baki Zainab. Ko shari'a zan iya yi da kowa idan aka ce za a hana ni aurenki. Ya faɗa yana kallon yadda take kallon sa har a lokacin. A tsaye take kyam, amma kuma idanunta na haska da dukkanin wani ma'ana ta tsoro na duniya, kamar ma bata fahimce shi ba. Sai kawai ya girgiza kansa, sannan ya ce ke, ko ke baki da zaɓi a yanzu, zan aure ki ne ko biki gama yanke shawara ba. Idan ya so daga baya zan koya miki yadda zaki so ni. Yana faɗin hakan ya juya ya hanyar fita daga ɗakin. Sai dai taku huɗu kawai ya tsaya da ƙafafunsa kafin ya ƙarasa. Ya juyo ya sake kallonta. Tana tsaye da take har yanzu, kamar tana jira ne wani abu ya taɓa ta ta faɗi. Sai ya juyo ya dawo da sauri har gabanta. Kuma bai jira komai ba. Ya janye hijabin kanta zuwa ƙasa. Gashin kanta da aka yi wasu manyan kitso mai suna doka guda uku, suka bayyana da jelarsa 'yar gajeriya a baya. Sai dai shi ba ta su yake ba ma. Hannayensa ya saka duka biyu a wuyanta. Yatsunsa dukansa suka zagaye ɗan siririn wuyan nata har zuwa baya. Da man jikinta ya ratsa zuwa tasa fatar a lokaci guda da ta rufe idanunta gaba ɗaya. Wannan ƙwallon da ta tare ta samu damar zubowa. Dukansu suka sauke na nauyi ajiyar zuciya a tare. Yayin da Jawad yake kallon fuskarta yana jin kamar ya ƙarasa da tasa ya haɗe goshinsu waje ɗaya. Amma ya daure kansa ya haɗiye wani abu a ƙirjinsa, sannan muryarsa ta fito. A hankali cikin sautin da bai yi kama da wanda ya gama magana da shi yanzu ba. Maganin ki yana wajen daini. Ki ci abinci ki sha. Zan je wajen mama yanzu zan dawo. Kin ji? Kuma ga mamakinsa, sai kawai ta ɗaga kanta sau ɗaya bata ƙara ba. Kuma har yanzu idanunta a rufe suke. Ya ci gaba da kallon fuskarta na tsawon sakanni, idansa na sauka akan siraran leɓenta. Yana janye da ƙwaƙwalwarsa ke ƙoƙarin saita kansa daga abin da yake tunani, kafin ya zare yatsunsa daga wuyanta a hankali. Kuma bai ƙara cewa komai ba, ya juya ya nufi hanyar fita ƙofa. Zuciyarsa na goge hotonta da na mahaifiyarsa a idansa. Hajiya Mardiya. Miss call ɗinta ne a wayarsa kusan 15. Bayan waya da suka yi su huɗu yana gaya mata inda suke da kuma sanda za su dawo. Yanzu ma ya tabbata bata ji shigowar motarsa ba ne, da tuni ya ganta ta zo. Jawad, don ubanka a matsayin me ka ɗauki yarinyar nan ka kai ta har wajen aikinka? Haka take gaya masa lokacin da ya ce mata suna ofis tare. Bata taɓa zaginsa ba, zai rantse bai taɓa jin kalmar zagi ma a bakinta ba. Sunansa kaɗai akan shafe watanni bata furta ba. A kullum kuma a gaban kowa shi babanta ne. Amma yau da girman sunan da take ji da komai, ta haɗa ta zagi gaba ɗaya. Ya haɗiye wani abu a maƙogaransa lokacin da ya fita zuwa waje gaba ɗaya. Haka kawai yake jin kamar ko ita bata isa ta shiga tsakaninsa da yarinyar nan ba. Yana isa ɓangaren nata ƙannansa ya fara tarawa tare da wasu cousins ɗinsa da suka zo. Sun haɗu akan wani ƙaton tire da suka dafa wata tarin indomi da kifi a ciki. Kowace ta tattare kayanta sun baje suna ta ci. Ga wasu manya-manyan jugs na zoɓo a gabansu. Gaisuwarsa ta amsa a cikin kansa cikin amo ɗaya na siririyar murya. Kuma bayan ya amsa bai jira komai ba, ƙafafunsa suka ƙarasa zuwa hanyar kwaridon da zai tarar da ɗakin mahaifiyar tasa. Ƙofar a buɗe take. Ya tura ta a hankali ya shiga ciki da sallama da ta tsaya iyaka maƙoshinsa. Sai dai idonsa bai gane masa kowa ba, alamun bata ciki. Kuma har ya juya zai koma lokacin da kunnensa ya jiyo masa muryarta daga cikin ban ɗakin ɗakin, wanda ƙofarsa bata rufu sosai ba. Yanzu duk ba wannan ba Anti Sadiya, mu fuskanci maganar nan. Ina jin kamar zan iya komai don in gyara abubuwa su koma daidai. Ba zan wahala banza ba tsawon shekarun nan Anti Sadiya. Na kaɗe idan har Jawad ko waninsa ya san cewa ba ni na haife shi ba. Hajiya Mardiya ta faɗa tana dafa sink ɗin da ke gabanta a cikin banɗakin. Daga cikin wayar, yaya ta mai suna Anti Sadiya ta ce duk ba za a kai ga wannan ba insha Allah. Yanzu dai kawai abin da nake so shine ki yi ƙoƙari ki samu ki raba shi da wannan yarinya. Idan har ta tafi sauran mai sauƙi ne.
Kawai lokaci za mu ja, sai dai idan ya takura mu samu wani ƙauyen mu kai shi. Da mun ɗan sunna wasu a cikin ƙauyen 'yan kuɗaɗe, sai ya same su a matsayin iyayenta, kawai sai a ce masa ta mutu. Kin ga wannan dole ya haƙura ai. Komai fa dabara ne, Mardiya. Rayuwar mace gaba ɗaya akan dabara take tafiya. Idan kika iya ta, ina mai tabbatar miki babu ruwanki da tashin hankali akan abubuwa da yawa. Kina daga zaune zaki dinga gyara matsalolinki hankali kwance. Hajiya Mardiya ta gyaɗa kanta. Na daɗe da haddace wannan karatun naki, Anti Sadiya. Yanzu na aika a kirawo shi ne. Don haka ko ya zo ma, ba zan nuna masa kai tsaye cewa ya rabu da yarinya ba. Kawai zan nuna masa raina ne ya ɓaci ta yadda ba zai fuskanci komai. Kalaman nata suka gutsire a iska. Sakamakon jiyowar da ta yi a zancen nata. Jiyowar da ta yi lokaci guda, kuma kai tsaye siffar Jawad ta shiga cikin idanunta. Yana tsaye riƙe da hannun ƙofar banɗakin. Yana tsaye yana kallanta da tarin abubuwan da ba za ta iya lissafa su ba a cikin idanunsa. Tarin abubuwan da suka sa babu shiri waya da ke hannunta ta zame daga hannun nata, ta tarwatse a ƙasa. Tabɗija. Wannan shine ana wata ga wata. Dama Hausa suka ce rana dubu ta ɓarawo, rana ɗaya jal ta mai kaya. Kuma dama haka abin yake, ita ƙarya fure take ba ta ‘ya'ya. Lallai da akwai ƙura. Wa ya hango min irin tashin hankalin da Jawad zai shiga? Dama ya lafiyar kura? Ko ya za a ƙarƙe? Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurari.